Zai damu yan ga shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mu zo darasinmu na farko insha Allah na ulumul Qur'an na littafin Dr. Abdullahi Shahata wanda aka haifa 1930, ya mutu a shekarar 2002. Babban malami ne daga cikin manyan malaman Azhar wanda suka gabata. Allah ya ba mu amfani ilimin da ya bari. To mu za mu dinga yin littafin shi mai suna wanda ya sa mata Ulumul Qur'an. Ita Ulumul Qur'an, farko malamai sun ce daman kafin ka shiga kowane ilimi sai ka san abubuwa guda 10 a kan shi kafin ka fara shi. Misali, inna mabadi'a kulli fannin ashara: الحد والموضوع ثم الثمرة نسبة وفرد والواضع والاسم الاستمداد حكم الشارع مسائلة والبعض بالبعض اكتفى ومن دار الجميع هذا الشرف. Cewa idan ka san wa'innan ƙa'idoji na shiga kowane ilimi guda 10, kamar yadda Muhammad Aliyu Sabani ya faɗa, to mutum ya tara sharaf sosai na wannan ilimin. To me shi ita ulumul Qur'an asalinta akan me take magana kafin mu shiga? Idan ka duba kowane ilimi, ilimin hadisi, ilimin fiqh, ilimin biya Qur'ani, kowanne malamai sai da suka yi ƙoƙari suka kawo wata ilimin da za a kafa ta wanda za ta yi wa shinge wa wannan ilimin saboda ta kare ta ga kowa ya buɗe baki ya yi magana a kanta ba tare da ya sani ba. Kaga kamar hadisi, an kawo masalahul hadis ko ilimi ne da kana buƙatan ta domin ka shiga ilimin hadisi. Fiqh an kawo usul fiqh, cewa sai ka santa tukun za ka iya shiga kai magana a cikin fiqh da sunan ra'ayinka. Qur'ani aka kawo ƙira'at ko sai ka shiga sai ka san yawwa guda 10 nan wanda su ne kamar haka na Nafi'ul Madani, Ibn Kasir, Abu Amr Ibn Amir, Kisa'i, Asim, Hamza, Yaqub, Jafar, Khalaf al-Ashir. Wayannan guda 10 wanda su ne ba shazi ba, da akwai wanda guda bakwai ba shazi ba, da akwai shazi shine su Jafar ɗin da Yaqub da Khalaf al-Ashir. To wannan wanda a ilimin biyan Alkur'ani mai girma kenan, su ma da ɗalibansu kamar Nafi'u da Warshu da Qalun ko da sauransu. To idan ka duba kowane ilimi da akwai shinge da malamai suka kafa wani ilimi da zai zo ya kare shi. Shine muka ce kamar ita tafsiri shine ulumul Qur'an ko hadisi, musalahul hadisi, fiqh, usul fiqh da sauransu. To shi ita me mabadi na ilimin ulumul Qur'an wanda Malam Aliyu Subani ya ce kowane ilimi ya kamata ka san su. To bari mu shiga mu duba. Muhammad Aliyu Subani na farko da akwai tarif, ya ce inna mabadiya kulli fannin ashara ko alhadd wal mawdu. Alhadd shine tarif. Me tarifin ilimin ulumul Qur'an? Yace huwa mabahisun tata'allaqu bil Qur'an al Karim min nahiyati nuzulihi wa tartibihi wa jam'ihi wa kitabatihi Wa qira'atihi wa tafsirihi wa ijazihi wa nasikhihi wa mansukhihi, cewa ilimi ne da yake ta'allakuwa da Qur'ani mai girma ta wajen saukansa. Ita Qur'ani ya saukanta ma da akwai asbabun nuzul ko da akwai nuzul. To saukanta ma ilimi ne mai zaman kanshi a wani fanni, asbabun nuzul. A saukanta da akwai yadda malamai suka kakkasa su, da akwai wanda ta sauka da rana, da akwai wanda ta sauka da daddare, da akwai nahari, da akwai laili, da akwai ardi, da akwai tata ardi. Tata ardi kamar su ne ayoyin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin kogo. Da akwai safari, da akwai na tafiya wanda yana kan hanya aka saukar masa, kaman inna fatana laka fata mubina, yana kan hanya. Da akwai makki, da akwai madani wanda ta sauka a Makka da Madina da sauransu. To ma'ana ulumul Qur'ani ita ne take zuwa ta ma bayani akan wa'innan saukan da sauran abubuwan da muka faɗa. Ta yadda Qur'ani ya sauka, a ina ya sauka, su waye suka rubuta shi da sauransu. Saboda a kare ta daga faɗawa hannun wanda ba su iya ba su ce sun iya na tafsiri. Wa tartibi, da jeranta shi, kamar yadda ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aya ta sauka yakan ce wannan ayan kusa ta a sura kaza, wannan kuma kusa ta a tsakanin aya kaza da sauransu, ta wajen jeranta ayoyi. Wajen bi da haɗa shi, haɗa Qur'ani kamar yadda ya zo mana a tarihi, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haɗa shi ba gaba ɗaya aka ajiye shi a waje ɗaya, amma dai da akwai mahaddata wanda suka haddace shi. Sai zamanin Sayyidina Abubakar aka ba da shawara ba, sai na Umaru ya ba da shawara da farko bai karɓa ba, daga baya karɓa aka haɗawan farko. Haɗa na biyu kuma sai zamanin Sayyidina Usmanu aka zo aka haɗa shi bayan yaƙin Yamama ko aka wannan ɗin shi. To jami'in shi da kitabatihi, da rubuta Alƙur'ani mai girma, ta yaya ake rubuta shi? Misali da akwai Rasmul Usmani, kuma su wa suka rubuta shi? Kamar yadda duka sahabbai suna rubuta Qur'ani, amma da akwai wanda suka shahara da yawa a rubuta Alƙur'ani mai girma, ko duka suna rubuta waye. Qira'ati, kamar yadda muka faɗa, malaman ƙira'an nan suna Fi'ul Madani, Ibn Kasir, Abu Amr ibn Amir, Hamza, Kisa'i, Asim, Yaqub, Jafar, Khalaf al-Ashir ko yawa. Da tafsiri, da tafsirinsa zuwa malaman tafsiri, kuma mutum me yake buƙata ya ce ga ra'ayina a tafsiri? Ba kowa ba ne zai buɗe baki ya ce ga ra'ayin shi a ayan Qur'ani har sai ya tara ilimi kamar guda 15 ko fiye. Ilimi guda ko kowanne ba wai ya santa sama sama ba, ya yi santa ƙwarai da gaske. Ilimi guda 15, da akwai su lugha, da akwai nahwu, da akwai sarf, da akwai ilmul ishtiqaq, da akwai na balaga, ilmul bayan, ilmul badi, da akwai su ilimin tarihi, da akwai falsafa da dai sauransu. Kusan fiye da 15 malamai suka kawo cewa mutum kafin ya ce ga ra'ayina akan aya sai ya san wa'innan ilimin ya fi ce a cikin su tukunna ya ce ga ra'ayinsa. Duk dai saboda a kare Qur'ani ga faɗawa hannun kowa ya faɗi ga ra'ayin shi. Yawwa. Wa ijazi wa nasiki wa mansuki, da ijazinta, ma'ana mu'jiza ce wanda babu kamanta, ita ce babban mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya zo ya yi tahaddin arna cewa su kawo irinta, an ba su, an musu ruksa, an musu ruksa, duk dai ba su kawo ba a ƙarshe. To ma'ana har da wannan ulumul Qur'ani yana magana akan haka. Da kuma kare shubha. Me ma'anar shubha? Da akwai wanda suke zuwa su karanci addinin musulunci, ana kiransu al-mustashriqun, wanda misali daga shar ba musulmai ba ne, su zo su karanci addini don su mata raddi ko su kawo wani shubha su fitar da mutane daga musulunci. Wanda ya fara yin haka a tarihi shine zamanin Sayyidina Usmanu, Abdullahi dan Saba. Wannan da ya shigo, wani Bayahudi ya zo ya shiga musulunci, ya musulunta, ya kawo hayaniya a zamanin Sayyidina Usmanu, abin da ya faru ya faru. To har yanzu da akwai su irin wayannan mutanen Za ga mutum kana ba musulmi ba ne yau amma in yana ma magana akan addini sai ka zata wani ya santa ƙwarai da gaske. To amma saboda a kare Alƙur'ani, tafsirin Ƙur'ani, sai zama ulumul Qur'an ɗin ita za ta kawo hanyar da za a yi wa fasarar Ƙur'ani shinge. Yau wa nasiki da mansuki, da kuma ayan da ta yi aka yi wa nuska da wanda ta yi nuska, duk da abubuwa kamar haka. Ma'ana wannan shine tarifin ulumul Qur'an, shine ilimi da yake magana da yake ta'allakantuwa da Qur'ani mai girma ta hanyar saukansa da jeranta shi da haɗa sa da rubuta shi da biya shi da tafsirinsa da mujizansa da nuskansa da abin da aka yi nuska da kare shi ga shubha. Ka gane? Kun gane? Maudu'insa akan me maudu'insa yake, akan menene? Akan Alqur'ani mai girma. Alqur'an al-Karim min ay yati nahiyatin min nahil mazkura fi tarikh, yana magana ne akan Alqur'ani mai girma. Samaratu aw fa'idatu, ma'ana samara, abin da fa'idan da zaka samu daga cikin Alqur'ani mai girma idan ka wannan shine yu'inu ala fahmi alqur'ani al-karim wa ma'rifat tafsir, yana taimakawa wajen fahimtar Alqur'ani mai girma da tafsirinsa da yana nan kaman ilimin matsalar hadisi ne ga hadisi, usul fiqh ga fiqh ko falalan safa. Daman duk ilimin da ya zama shine shingewa Alqur'ani, fassarar Alqur'ani kan zai zama ai duk ilimin ma da ta alaƙantu da Qur'ani ka ai babban ilimi ne, balle kuma wanda ya shinge ne saboda kar a faɗa wa Qur'ani, tafsirin Qur'ani a faɗa abin da ba haka ba, ko ba haka ba. Sai me nisbatu, nisbansa yana daga cikin manyan ilimi na shari'a wanda take alaƙantu da Qur'ani Karim. Waye ya kafa shi? Ya Imamu Zarqani ya kawo a cikin Manahil Irfan cewa wanda ya kafa wannan ilimi na ulumul Qur'an shine Aliyu bin Ibrahim bin Sa'id al-Mashhur bil Haufi, wanda ya rasu hijira tana shekara 430. Ismuhu, duka dai muna magana akan mabadi ulum al-Qur'an ne ko? Kamar yadda Malam Muhammad Ali Subani ya ce, kowane ilimi kafin ka shige shi dole ka san abubuwa guda 10 na akan shi ko? Na mabadi kulli fannin ashara ko? Sunansa ba yana da sunaye, amma wanda suka fi shahara shine ulumul Qur'an, kuma ana kiransa me? Usulut tafsir. Yawwa, istimdadi ɗinsa yana istimdadi daga Qur'ani da hadisi da aikin sahabbai. Hukuncin shi a fardu kifaya ne. Me fardu kifaya? Shine idza qama bil ba'du saqata anil baqin. Yawa, idan ɗaya yayi, idan ma'ana aka samu jama'a wasu suka yi, to wasu ba sai sun yi ba. Fardu kifaya kin fardu ainihin kuma akan dole ko? To ilimin fardu kifaya ne, idan wasu suka samu suka yi ba dole ba ne sai kowa ya yi. Yana tattaunawa akan masaloli na qadaya allati fiha, yana tattaunawa akan masaloli irin na saukan Alkur'ani da haɗa shi, da kuma wasu ayoyi ne, wasu surori ne makki, da kuma su wanne ne madani. To wannan kenan, mun san mabadi na ulumul tafsir. Bari mu shiga cikin littafin malam. To bismillah. Mu je inda yake cewa anwa'u tafsir, nau'in tafsiri. Malam ya ce yanqasimu tafsiri ila nau'aini ala wajhi al-ijmal. Ma'ana an aka ce ijmal a ta hanyar a ijmalance cewa tafsiri ya guda biyu ne, ya kasu kashi biyu.
Tafsirin jaf la yatajawazu halul alfaz wa irab jumal wa bayan, cewa da akwai wanda shi yana magana ne akan hallale lafazozi na Qur'ani da kuma i'rabi na Qur'ani da bayaninsa da kuma ma ya tawihi nuzumul Qur'an kan da abin da Qur'ani nuzuminsa yake tattare da shi min nukatin balagiyya, daga irin nuƙtoɗi na balaga da isharori na fanniya wa isharatin fanniya. Wannan nau'i, wa hadha nau aqrab ila tatbiqat al-arabiyya, wannan nau'i yafi kama da tatbiqoƙi na Larabawa a Larabiya, ya fi magana akan yaren Larabci akan fiye akan me Allah yake nufi da ayoyi. Wannan nau'i na farko. Nau'i na biyu kuwa tafsiru yujawizu hazil hudud, da akwai wanda kuma ya wuce wannan haddodi, wanda yake magana wajen hadful a'la tajalliyati hidayatul Qur'an karim, cewa hadafin tafsiri na biyu kuma, hadafinsa na biyu shine yana magana akan shiriyoyin da suke cikin Alkur'ani, shiriyoyin da Qur'ani yake magana akai, shiriya. Wa ta'limul Qur'an, da abin da Qur'ani yake koyarwa, wa hikmatullahi fi ma shara lin-nas fi hadha al-Qur'an, da hikiman da Allah ya sa ya shar'anta abin da ya shar'anta na cikin Qur'ani, ya shar'anta wa mutane, ala waje yastazibul arwa, ta hanyar da zai dinga jazbanta arwah, wa yaftahul qulub, ya dinga buɗe zuciyoyi, wa yadfa'un nufusi ila al-ihtida'i bi hadillah, wanda zai dinga tura rayuka zuwa shiriyan Allah. Wa hadha huwa al-khaliq bi ismi tafsir, wannan nau'i na tafsiri. Wa fa'idatu hadha tafsir hiya tadhakkur wal i'tibar, ma'ana wannan nau'i na tafsiri ya fi kama da wa'azantuwa da faɗakar da mutane, wa'azi da faɗakar da mutane. Wa ma'rifatu hidayatullahi fil aqaid, da sanin hidaya na Allah cikin aƙidoji da ibadat da ibada, wal mu'amalat da mu'amala, wal akhlaq da halaye, liyafuz al afrad wal jama'at bi ghairi dunya wal liyafuz al afrad wal jama'at bi khairi dunya wal akhirah, domin jama'a, mutane da ɗaiɗaiku su samu nasara na duniya da lahira. Wannan nau'o'i guda biyu malam faɗa, ya ce wanne da wanne? Da kun dai tafsirin da ya fi lura da yadda ayoyi suke magana akan lugar Larabci ko da kuma balagogin da suke cikin shi da wani ishara na fanniya ko. Na biyu kuma ya ce mana da wanda ya fi mai da hankali akan yadda za a yi wa mutane wa'azi da kuma hukunce-hukunce na fiƙihu da suke cikin shi da kuma mai Allah ya shar'anta ko. Ma'ana guda biyu ya ce mana kenan. Sai za mu tsaya a nan tun da yau muka fara, insha Allah. Za mun ƙara da za mu tashi daga inda muka tsaya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mu fara da mabadi din mu sani. Da na so mu tsaya mabadi ne, amma dai gwanda ma da muka dan shiga littafin muka fara kaɗan. Insha Allah mu tashi inda muka tsaya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق لا إله إلا أنت المستقيم ولا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Alhamdulillah.